Suna Buba, unguwar Goro yake, sunan jihar nan cikin jihar Kano yake, Kashin kenan. Mazaɓar muna mazaɓar Jeka. Ranar da muka fita zaɓe, an yi zaɓe lami lafiya, ba abin da ya faru. Bacin an gama zaɓe an zo ana jiran sakamako, aka yi wani abu. Ana tunanin an sanar da zaɓe Abba ya ci zaɓe. An fito ana murna. Mu ma nan mun fito muna murna mun taho. Dan haƙiƙanin gaskiya lokacin ni ba ma wai wajen celebration ɗin na tafi ba. A lokacin na fito ne zan tafi kasuwa, na ce ɗan uwana yana bakin kasuwa zan je wajensa. Na taho shi na riski wannan abun ana harbi. An harbi wani yaro, na ɗauko shi na yunƙura haka zan miƙe aka harbe ni. Wanda ya harbin, wanda nake zargi ba zai wuce Alhaji Musa zuwa Alhaji Bashari, Alhaji Ma'uya, Alhaji Murtala. To, nan dai zan iya cewa suna da ƴar wata ƴar ƙama tsakanin wannan fatin da wannan fatin na PDP da APC. Wanda suka kawo mana gudunmawa zai wuce su Alhaji Amadu Bala ɗan PDP. Tabbas haƙiƙanin gaskiya ya taimaka sosai. Tunda tun daga ranar da abin da ya faru har kawo yanzu shi yake ɗaukar ɗawainiyar wannan sabgar aikin da yake. A ɓangaren gwamnati, lallai gaskiya dai ba za a ce ga wanda ya zo ya taimaka mana ko taimaka. Ranar Litinin aka yi, yau kwana 6 kenan. A lokacin an ɗan yi turutu ɗin wajen ana tunanin bai shiga ba. Shi da bayan kwana 2 ne nake jin motsin abin akwai shi. Shi ne muka je Wudil aka yi scanning ɗin wajen, aka gani lallai cewar akwai ƙwari a ciki. To mun dawo a lokacin an farka a lokacin ana tunanin a nan baya yake, ba a same shi ba. Aka mayar aka ɗinke, aka dawo aka ce shi dai a je. Mun je ni Kano asibitin Murtala. Mun je an yi scanning ɗin nan ma, mun je mun ga likita. Abin da likita ya ce, ya rubuta magani ya ce shi nan da sati 2 a ko